Ƙasa General Abdurrahman Tchiani yana da wasu ɗabi'u guda huɗu wanda su ne suke riƙe da mulkinsa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم الطيبين الطاهرات. ‘Yan uwa masu girma, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A zamanmu na farko, na yi wata magana wadda maganan nan ta kawo cece kuce a cikin ƙasar Nijar. Ake yawo da ita, ana cewa na ce sauran shugabanni ba su ƙwato ‘yanci ba. To zan ƙara faɗin wata don ku ƙara ya matsa hazo, don ba za mu gaza gaya muku gaskiya ba. Ni abin da na yi magana, na ce mu 'yan Nijar ba mu samu ba 'yanci da za mu kira shi 'yanci sai a zuwan gwamnatin CNSP. Wancan 'yancin da ake faɗa, an bai wa Nijar 'yanci, kai an baka shugaban ƙasa, wancan yana gwamna, wannan yana dukte, wannan yana kaza. Amma program ɗin yadda za ka juya ƙasarka sai an baka. Kaga ba kai kake juya ƙasar ba, ba a baka ba 'yanci. In an baka 'yanci, iliminka da basirarka da fahimtarka da shirye-shirye na 'yan ƙasarka da bin shawarwarinsu, da wannan yanayin ake iya juya ƙasa. Amma abin da sai an baka a rubuce, dokokin sai an baka a rubuce, ina gani ba za ka ce kana mulkin ƙasa ba, sai dai kana wani abu a cikin ƙasar ka ne. Kuma idan yau a Nijar in mutum yana ne, ai wannan ba 'yanci ba ne Nijar ta samu, wannan ba 'yanci ba ne Nijar ta samu. Misali kaman kai ne, sai ka zo ka saida min kare. In ka saida min kare, daga ranar da ka saida min karen ban sake ba ganin ka, ba ka sake ganina ba. Sai da ka gina gida na kaman miliyan 1000. Bayan ka gama gina gidan, sai da aka yi shekara 7 sai na biyo ta gurin. Sai na ce wannan ai tsohon kare na ne. Da na zo sai na ce maka kai ne ka gina wannan katafaren gidan? Sai ka ce min i. Saboda a lokacin ba ka yi tunanin zan ɗaukaka kamar haka. Da na ce maka nawa ne, sai ka ce to kawai duk abin nan da nake samu albarkar wannan gurin ne da ka saida ban, saboda haka duk abin da na san na kashe na gina wannan gidan da shi, to sai mun yi raba daidai, sai mun raba a tsakiya. To kamar haka ne aka yi tsakanin Nijar da Faransa. Ta nuna kamar ta baiwa shugabannin baya 'yancin kai. Ta ce a tunda za su mun bore, bari in ba su 'yancin kai a baki, in ba su 'yancin kai a takarda, amma da sharaɗi. Kai wanda ka zo za ka karɓi 'yancin kai, sai a baka dokokin da kai za ka yanzu wanda misali dukiya ta tawa ce, kai kuma yaro na ne. Ta ya za ka nuna min yadda zan yi da dukiyata? To da sun bani 'yancin kai, don me yasa suke bibiyar mu? Don me yasa suke buga mana kuɗi? Don me yasa komi sai sun ba mu umarni? An kai lokacin da in shugaban ƙasa yi takara a Nijar, in dai yana musu biyayya sai ya ci wannan mulkin. Ya ne ake samu 'yan ƙasa ba su zaɓe shi ba? To wannan ba 'yancin kai kenan ba. Kuma ban ce shugabannin baya ba su yi ƙoƙari ba, sun yi ƙoƙarin su samo 'yanci ba su samo shi. Amma duk abin da ya kamata su yi wajen ganin sun nema wa Nijar 'yanci, shugabannin nan na baya sun yi shi. Kuma fa abin da ya hana Nijar tun farko ta sami 'yancin kai, dalilai guda uku ne. Na farko, ka san an ɗora maka sharaɗi, sharaɗin da zai cutar da 'yan ƙasarka. Amma saboda son mulki sai ka karɓi wannan a sharaɗin da aka ɗora ma, saboda kai ba kai ba ne, kai kana matsayin shugaban ƙasa ne ko gwamna ko wani abu. Na biyu, su kuma na ƙasa da kai ba za su gaya maka gaskiya ba, Mai gida, wannan sharaɗin zai cutar da ƙasanmu, zai cutar da al'ummanmu. Me yasa? Saboda kawa ɗaya minister, kawa ɗaya gwamna, kawa ɗaya préfet, kawa ɗaya maire, kawa ɗaya commissaire, kawa wani juji, ka dukkaninsu sun san abin zai cutar da ƙasa, ba za su gama ba. Suna ganin ai za ka iya sabke su ka ɗora wasu a wannan wajen wannan mukamin nasu. Abu biyu kenan. Na uku, su kuma masu taɓa muku suna ganin in sun bar taɓa muku, abin da kuke ba su wannan abin shi kuma ya ƙare. To ka san mutum ba shi da gaskiya, bai da amana, sai ka zaɓe shi, sai ka taɓa masa, sai ka yabe shi. To wannan yana daga cikin abin da tun farko ya hana Nijar ta sami 'yancin kai. Amma a yanzu Nijar ta sami 'yancin da duk ɗan Nijar ya kamata ya alfahari da wannan 'yancin. Yanzu ne Nijar ta sami 'yancin da ake kira 'yanci, 'yancin da ya amsa suna 'yanci. Mun sami 'yanci, cikakken 'yanci a ƙarƙashin jagorancin mai girma shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani. Mun samu cikakken 'yanci wanda ya kamata. Sannan shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani, da ba 'yanci suka zo nema mana ba, kuma ba kishin ƙasa ya kawo shi kan wannan kujerar ba, lokacin da ya zo kudeta da an kakkashe mutane da yawa, amma ko farcen mutum ba hudda. Bayan haka, da ba 'yanci suka zo nema wa 'yan Nijar ba, da ba Nijar ba ce a gabansu, da suka hau mulkin nan da ba su kori Faransa ba. Amma yau a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani, Nijar ta samu cikakken 'yanci, 'yancin da ɗan Nijar yake doro da shi, 'yancin da ɗan Nijar yake alfahari da shi. Yau ka kalla tun da aka yi kudeta suka amshi wannan kujerar zawwa yau, wa kaji ya zo ya wa Nijar katsalanda? Mutum nawa ne wanda ka sani a baya suna fitowa su taka al'umma, komin girman mutum su taka shi, yau suna ina? Kaji suna taka wani? Me yasa? Saboda masu kare haƙƙin al'umma da mutuncinsu da dukiyoyinsu, Allah ya kawo su wannan gurin. General Abdurrahman Tchiani yana da wasu abubuwa guda huɗu wanda su ne suke riƙe da mulkinsa, kuma ba wani ɗan adam da zai riƙe wannan abu guda hudun ya faɗa a cikin gudanar da mulki ko a fada Allah. Inda ya riƙe wannan abun guda huɗu, sai Allah ya tseratar da shi. To shi yana da wasu abubuwa guda huɗu wanda duk hasadarka, duk ƙetarka, sai dai ka bar shi. Abu na farko, yana yawan maida lamarin shi zuwa Allah. Komai in ya tashi sai ya ce Allah ne yake yi. Allah yana son wanda yake maida lamari zuwa gare shi. Shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani yana da wasu ɗabi'u guda huɗu wanda su ne suke riƙe da mulkinsa. Kuma ba wani ɗan adam a duniya da zai iya riƙe wannan abun guda huɗu Allah bai shiga cikin lamarinsa ba. Shi yasa a baya taron da muka yi ina gaya al'umma, ina cewa shi shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani, Allah ne yake shigan masa faɗa. Idan aka ce za a yi faɗa ko wasan ɓuya ko wasan jifa da mai ido da mara ido, kai dai ka san a cuci makaho. To duk wanda Allah ya tsaya mai ya zama shi ike masa jagora, to ka san wannan mutumin da wahala ya kunyata cikin dukkan sha'anin shi. Na farko, shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani da ya zo zai karɓi mulkin wannan ƙasa, babu wani rai da aka kashe. Ka san duk abin da ka gani mai wuya an karɓe shi cikin sauƙi ba tare da an rasa ran mutum ba. Wannan mutanen ko ka ƙi Allah sai ka musu kyakkyawar shaida cewa sun san daraja ta ɗan adam. Janar Abdurrahman Tchiani yana da wata ɗabi'a ta tauhidi, maida wa Allah lamari, sai ka ji ya ce komi na Allah ne kuma komi yana hannun Allah. Na biyu, yana da wata ɗabi'a ta gaskiya, duk abin da zai gaya maka baya kwana, gaskiya zai gaya maka. Sannan dukkan wanda ka san ya ɗora a mukami tun daga minister, gwamna, dikte, mayor, kowane irin mukami aka baka zai gaya maka cewa to ka ji tsoron Allah. Ranar lahira ni da nake shugaban ƙasa Ba ni zan tsaya maka ba a tambaye na haƙƙin nauyi da mulki da Allah ya baka. Zan amsa naune, za ka amsa naka. Duk shugaban da ka ji iya faɗin haka ya san Allah, kuma yana tsoron Allah. Kuma mai girma shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani yana da wata ɗabi'a wadda ita ce ta huɗu, kuma ita ce abin tsoro. Duk mai irin wannan ɗabi'ar ka kiyaye shi. Ba a zalunci da shi, ba a yaudara da shi, ba a keta da shi. Faɗinsa bai ya saɓa wa aikinsa, aikinsa bai ya saɓa wa faɗinsa. Ma'ana idan ya ce zai yi zai. Shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani yana faɗin wata magana ga mai ilimi hannunka mai sanda ne. Wani ɗan jarida ya tambaye shi, ya ce masa, mai girma shugaban ƙasa, 'yan Nijar suna kuka akan shari'a. Ya za a yi a gyara wannan fannin? Sai shugaban ƙasa ya ce duk gyaran da za a je a yi, za a je a yi shi ne. Ya ce amma idan mutane sun lalace, sun rige sun lalace. Abin da yake nufi, idan kai juji ne, ma'aikatar ka ce wannan kai kake shari'a. Ya ce hukuncin da za ka yanke, ka tuna da cewa za ka gamu da Allah. An bawa ya sa zai gamu da Allah a ransa, shugaban ƙasa ce ba zai zalunci ba. Ya ce to duk gyaran da za a yi, in dai ba mai tsoron Allah aka samu ba, mai tsoron gamuwarsa da Ubangiji, ya ce duk gyaran da za a yi to wannan wahala ne. To ka ji maganganu irin na tauhidi, ka ji maganganu irin na tsoron Allah. Shi yasa nake muku mai girma shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, Allah ne yake shigan masa faɗa, Allah ne yake dafa masa. In ka ce za ka yi faɗa da shi, to Allah ne yake tare masa. Ka san ku duk wanda ya ce za a yi wasan ɓuya da makaho da mai. Wannan magana ce wanda ya kamata a ce duk ɗan Nijar i saurare ta. Muna fatan 'yan jarida ku yaɗa mana wannan. Matsalar ɗan Nijar, matsalar ɗan Nijar kwaɗai. Babban matsalar ɗan Nijar, duk ta hanyar da kaga an yi nasara akan ɗan Nijar, wallahi kwaɗai ne. Duk hanyar da kaga an ba an yi nasara akan ɗan Nijar, to da kwaɗai aka yi nasara a kansa. Yanzu ɗan Nijar za ka zo ka same shi, ko malami ne, ban cire ma kowa ba, ko malami ne, ka ce masa, bawan Allah, ina so da Allah mu haɗa kai da mu da kai. Akwai rikici da ake samu tsakanin makiyaya da manoma, amma ina son da Allah mu haɗa kuɗi da ni da kai, mu zuba mai a cikin mota ko mu ɗauki moto mu hau, mu je don Allah mu musu nasiha, mu nuna musu amfanin haƙuri, amfanin son juna, amfanin zama tsintsiya madaurin ki ɗaya. Babban abin da zai tambaye ka, me za mu samu? Babban abin da zai tambaye ka. Shi yasa duk irin kirkin shugaba to ba a ɗaukan shekaru sai ya lalace, saboda 'yan Nijar sun saba da kuɗi, sun saba da amshi-amshi. Abin da yasa nake gaya muku haka, wata rana mun yi wani biro a jihar Maraɗi wanda zai kula mana wajen ci gaba da wayar da kan al'umma maza da mata bisan sanin mahimmancin zaman lafiya da sanin mahimmancin ilimi da sanin mahimmancin shugabanni da kishin ƙasa. Da muka girka da malamai ne muka girka biran, da malamai ne muka girka shi. Bayan na tashi na koma Magarya, sai wannan malaman sai su buga nan su ce an ce akwai ƙungiya Nurul Anwar, wai ana samun wani abu a cikinta. Ana nan, ana nan, ka san duk aikin da kake in dai na Allah ne, sai an maka hasada, sai an maka adawa. Sai wani ya ce musu ai yayi waya da ministan cikin gida mai girma Muhammad Tumba, ya ce ai shi bai ma san mu ba. Muhammad Tumba ya ce masa ni ma gamin sayo shi da harkar zaman lafiya ma shi.
Sai suka kirawo mu, suka ce mana, ai kaji kaji, kai da wannan ƙungiyar ba a samun komi. Ina gaya muku malamai fa, za a zo a samu wahala in an zauna lahiyar, me za a ci? Daga baya har a sosai rezo, a seso rezo ko na gani su TikTok, su Facebook, inda wasu malamai na jihar Maradi wanda suka hau suke bata musu suna. Suna cewa an kawo musu ƙungiyar da bata ba da komi, ƙungiyar da ba a cin komi, shugaban ƙasa ma ba ruwan shi da ita, bayya ba da komi, baya ba da tallafi akan harkar zaman lafiya. Sai na ce, a kai da kake malami, sai ƙungiya in za a ba da kuɗi. To abin da yake cutar 'yan Nijar ko wasu mutane, su sai harakar da za a ci. Amma idan ka ba su lasifika, su ne za su gwada maka suna kishin ƙasa. Lokacin da aka yi kudeta a nan Nijar, babu wata departama da a Nijar da kuɗi na ban taka na je manoma da makiyaya inda na yi kira akan a haɗa kai a zauna lafiya, har yau gwamnati elbinta bata bani ba. Sai in zo in ce tun da gwamnati batta bani kuɗi, ba na taimaki ƙasata ba. Ai ‘yancin kai da ake cewa kishin ƙasa, kishin ƙasa farilla ne kuma sunna ne. Ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa hubbil waɗin minal iman. Kishin ƙasarka da kishin jiharka, ka ji ƙasarka a zuciyarka, ka ji in an taɓa ka an taɓa ƙasarka, ka ji in za a yaƙi ƙasarka za a yaƙe ka ne, ka ji in za a zagi shugabanninka an zage ka ne. Manzan Allah ya ce wannan yana daga cikin cikar imanin mumin. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama zai bar ƙasar Maka, ya faɗi cikin hadisi, manzan Allah ya ce, Makka ina ƙaunarki, Makka ina kishinki, ba dan ina so zan bar ki ba. Har ma da ya je Madina, ya ce manzan Allah ya ce ina son Madina, ina ƙaunar Madina, amma ina tunanin Makka, ina tunanin Makka, ina begen Makka. Manzan Allah fa. Amma kai in an kira ka wani abu da zai amfani ƙasa, sai ka ce sai za ka samu, sai in gwamnati za ta baka wani abu. Bayan gwamnatin nan abubuwa sun mata yawan da ya kamata a ce duk ɗan ƙasa sai ya zo ya kama mata. Saboda haka jama'a, a cikin wannan tattaunawar tamu muna ganin kamar ta zo ƙarshe. Abin da ya kawo mu nan birnin Yamai, mun zo ne don mu nuna muku irin mahimmanci na girmama shugabanni da yake da a cikin addinin Musulunci, da bin doka da ƙasa ta shimfiɗa, da neman ilimi, don sai da zaman lafiya akan cika kowane irin muradi. Saboda haka ina ganin mun zo ƙarshen tattaunawarmu. Abin da yake da mahimmanci, wanda shine ya kawo mu wannan birni na Yamai, mun zo ne domin mu ƙara bitar abubuwan da muka yi a baya. Kamar yadda na gaya muku, zaman lafiya ya fi komi mahimmanci. Kullum ina yawan maimaita cewa shugaban ƙasa General Abdurrahman Tiani yana kiran 'yan Nijar cewa kowa yafe wa kowa, kowa i dinga ganin girman kowa. Ni kuma ina ƙarawa akan maganarsa cewa babu abin da yake sama da zaman lafiya. Zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Na ce sai da zaman lafiya ake aure, sai da zaman lafiya ake iya gudanar da mulki, sai da zaman lafiya ake kasuwanci, sai da zaman lafiya ake noma da kiwo, sai da zaman lafiya ake gudanar da dukkan wani abu da ka sani. An babu zaman lafiya, babu abin da yake yiwa. Saboda haka wannan taron mu, ala kullu halin mun zo ƙarshen wannan tattaunawa. Abin da muke kira ga 'yan Nijar, musamman magoya bayan mu, ku zan masu kishin ƙasar ku, kishin ƙasa kuma ba a baki ba. Ya zama in za a taɓa ƙasarka, ka tabbata da cewa wallahi kai aka taɓa. Idan an zagi ƙasarka, ka tabbata da kai aka zaga.
Idan an zagi shugabanninka, ka tabbata da kai aka zaga. Kuma ina kira da duk 'yan Nijar a duk inda suke su zama suna kare martabar ƙasarsu da martabar shugabanninsu. Abin da har yanzu ɗan Nijar ya gaza ganewa, mutum ne Allah ya bashi mulkin ƙasa, yake jagorancin al'umma. Dukkan mutanen ƙasar nan sun bi shi, sun yi imani da General Abdurrahman Tchiani, sun gaskata gaskiyar General Abdurrahman Tchiani, sun gaskata tsoron Allahnsa, sun kuma amince da irin kamun ludayin mulkinsa. Sai wasu ‘yan kaɗan sai suka fito suke cewa, kar ku yarda ku ba shi goyon baya. Abin ciwon, akwai wanda ake ba su kuɗi a ba su makamai su zo su yaƙi ƙasarsu. Akwai wanda ake ba su kuɗi a ba su makamai su zo su kashe al'ummar ƙasarsu. Da ku nake wannan magana. Idan aka baka kuɗi, ka zo ka gwada rashin kishi a kan ƙasarka, kake yaƙin ƙasarka, kake yaƙin 'yan ƙasarka, abin da zan tambaye ka, to kai ina ce ƙasarka? Ƙasa kaman uwa take, wanda duk ya yaƙi uwarsa fa, to kaga tsinanni ne. Don haka duk ɗan Nijar, Nijar uwa take garas. Abin da duk zai kare mutuncin Nijar, dole shi ne ɗan Nijar zai yi. Abin da duk zai kare mutuncin shugabannin Nijar, shi ne ɗan Nijar zai yi. Abin da duk zai ɗaukaka martaban Nijar, shi ne ya kamata ɗan Nijar yi. Wanda ya baka kuɗi ya ce ka yaƙi ƙasarsa, ka zagi ka yaƙi ƙasarka. Abin tambaya shi ne, wanda ya baka kuɗi ya ce ka zo ka yaƙi ƙasarka, wanda ya baka kuɗi da makamai ya ce ka zo ka kashe 'yan ƙasarka, wanda ya baka kuɗi ko ya ɗau nauyinka kake zagin shugabanninka ana nunawa a duniya, to ka sa a ranka bayan ka gama da su, shi kuma zai gama da kai. Kana da wa sai ake baka kuɗi, shi yana sarki kai kana biya muraji, sai aka baka kuɗi kake wa sarkin nan zagon ƙasa, kai kuma ƙanansa ne. Abin da yasa kake mai zagon ƙasa sai dan ya mutu. Wannan wanda suka baka makamai da kuɗi sun ce maka ka yaƙe shi, in ya mutu za su ɗora ka akan wannan kujera. Ana nan ka zo kana yaƙin shi, kana zagin shi, rannan sai kai nasara cikin yaƙin. Ba ka sawa a kanka an gamu da kai an yi nasara a kan ɗan uwanka, ba ka sa rai za a haɗa a yi nasara a kanka. To duk wanda ya baka kuɗi ya baka kuɗi ka yaƙi ƙasarka, ko ya baka kuɗi ka kashe 'yan ƙasarka, ko ya baka kuɗi ka zama ɗan ƙunar baƙin wake a ƙasarka, ko ya baka kuɗi da makamai kake zagin shugabanninka, to ka sani bayan ya gama da su da kai zai gama. Na haka masu zagin shugabannin ƙasar Nijar ko masu zagin masu yaƙin 'yan Nijar suna kashe su, ku ci gaba da yi. Akwai lokaci wannan abin da kuke yi wanda ya sa ku a kanku zai wuce bayan kun ƙare da su, lokacin da ba wanda kuma zai taimake ka a cikin abin da kake yi ɗin. Amma idan aka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, to za a tsira. Wata rana na yi tafiya mai nisa cikin wata makwabciyar ƙasarmu. Da na je can sai shugaban ƙasar, ina ji na ba da wannan labarin, sai shugaban ƙasar yake gaya mu, yake cewa Malam Halifa, na san Allah ya maka ɗaukaka, na san Allah ya maka daraja, na san 'yan Nijar suna son ka, 'yan Nijar suna jin maganarka, daga kayi magana cikin minti ɗaya sai ta kewaye ƙasa da makwabtanta. Na san shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani yana ganin girmanka.
Saboda kana daga cikin wanda kuke ba da gudunmuwa akan harkar zaman lafiya a Nijar. Ina son dan Allah ka isar da tubana, shugaban ƙasa ne fa wanda yake gaya min wannan, ka isar da tubana zuwa ga mai girma shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani. Duk abin nan da muka yi musu wallahi umarni ne, ba niyyar kanmu muke ba. Yace amma dan Allah radda ka samu magana da shi, ko za ka yi magana a tele ko a rediyo ko a wajen wani taro, ina son ka isar da tuba na gare shi. Na san mai tauhidi ne da tsoron Allah zai yafe mu. Ya ce wallahi duk ranar da kuka yarda shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani ya kubce muku, ya ce lallai akwai shugabanni masu tsoron Allah, amma kamun ku samu kamar sa wallahi za ku jima. Ya ce amma yanzu idan na fito na yi wannan maganganun a social media ko a duniya za a min Allah wadai, amma ina ba da wannan saƙon ne don Allah ka kai wa shugaban ƙasa. Na ce wannan saƙon naka ku shugaban ƙasa zai ji. Kafin in je ma ni ɗan Nijar ne, ɗansa ne, na yi maka afuwa. ‘Yan ƙasar waje ma.